Yanzu Operation Hadarin Daji za a yi. Kun san Operation Hadarin Daji? Wato gaba ɗai za a kashe Annabi Musa, a kashe Annabi Haruna, a kashe duk wanda tare da su, duk wanda ya imani da su. To shine sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ce fa arsala fir'aun, sai Fir'auna ya aika fil madaini, cikin masu gayyaci, a gayyato rundunoni. Yace inna haula, lalle waɗannan, cewa Annabi Musa da magoya bayansa Bani Isra'ila, la shirzimatun, lalle jama'a ne qaliluna, 'yan kaɗan. Ga su 'yan kaɗan, amma sun fitine mu. Ya za mu bari jama'a 'yan kaɗan su tada mana da hankali? Wa innahum, kuma lalle su, Annabi Musa kenan da mabiyansa Bani Isra'ila, lana, gare mu, in ji Fir'auna, laga'izuna, lalle masu fusatarwa ne. Kullum mun ji magana daga gare su sun ce kaza wanda za ta ɓata mana rai. Kullum sun aikata wani aiki wanda in mun ka gane shi zai ɓata mana rai. Shine wa innahum lana laga'izuna. Kuma lalle su Annabi Musa da mabiyanai lalle masu fusantarwa ne gare mu. Wa inna la jami'un, kuma mu taro ne hadiruna, masu sauna. Muna tsoron abin da in an ka ce a ƙyale su, to muna tsoron abin da zai faru zuwa gaba, irin yadda za su kawo rikici cikin al'umma. To da su rikita jama'a, su rikita ƙasa, su rikita mana addini, su rikita mana zamantakewa, to gara mu yi maganin su. Kaga Fir'auna duk da yake kafiri, ya fi shugabannin Najeriya hankali. Kun san dalili? Yanzu ga Fir'auna, Annabi Musa ya zo da wani abu sabo. Fir'auna ya ce muna tsoron abin da zai wakana daga, amma su waɗannan dabbobin shugabanni da an gare mu, komi zai taho sai an ga uwar bari sannan aka ce a ɗaukar mai mataki. Yanzu Lakurawa, ashe ba wai baƙi ba ne, sun daɗe. Amma jiya da aka ƙyale su. Sai yanzu kuma, ko yanzu ga hasashe ne anna ana yi, ai za mu kore su. Ɗazu duk an turo wani yana cewa wai za su yi kicking ɗinsu out of the country. Yace magana banza, nonsense. Wai za su kore su ba ƙasa. Shi a hukuncin su, bayan sun shigo garin ku sun kashe muku mutane, kuma kore su za a yi su koma ƙasar su. Bayan kwana 3 musu ku koma dawa. Ai wannan bai ma'ana ba. Ka gani, Allah ya gafarta wa malamin musulunci, Sheikh Jafar. Ga rikicin Boko Haram, ya ce al'adar shugabannin addinin da an ka baka ta tsaya inda 'yancin wani ya fara. Da zaran kan shiga cikin 'yancin wani, ko mutunci nai, ko rayuwa tai, ko dukiya tai, to shikenan ka wuce damar da constitution ta baka ta addini. Ina fatar kun fahimta. To yanzu kaga tun 'yan ƙasa na kashe 'yan ƙasa, yau an samu baƙi su ƙetaro da wata ƙasa su zo su yi sansani cikin Najeriya. Su yi shekara guda, shekara biyu, an ce sun yi shekaru Najeriya, an san da su. To da Allah wannan lalace wuce haka. A gani. To shi Fir'auna da yake kafiri ne kawai, amma dai yana da hankali. Kaga sai ya ce wa inna la jami'un hadir, lalle mu taron jama'a ne masu sauna, muna saunar abin da 'yan an ƙyale Musa da 'yan Bani Isra'ila ƙwarorin da an tare da shi, muna saunar abin da zai biyo baya. Kaga yanzu mataki za a ɗauka saboda ƙasa ta zauna lafiya. Wannan shi su ne shugabanni na ƙwarai. Amma duk shugabannin da wasu za su tashi suna kashin 'yan ƙasa, suna karɓe dukiya, suna gallaza musu, kuma gwamnati ta kawo ido ta sa, to wannan ta tashi da gwamnati, a dai samu wani suna a bata. Kana iya ce musu malalata, kana iya ce musu shawara kai, ko iya ce musu banda masu mulki. To shine ya ce wa inna lajami'un, lalle mu taro ne ya yi da faruwa. Ya Musa ya ci gaba da wannan wa'azi. Shine sai Allah ce fa akhrajnahum.
فأخرجناهم من جنات وعيون.
Na'am.
وكنوز ومقام كريم.
Na'am.
كذلك وأورثناها بني إسرائيل.
To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taƙaita labarin, sai ya ce fa akhrajnahum, sai muka fitar da su, su suwa? Fir'auna da jama'arsa.
Mun ka fitar da su min jannatin, daga gonaki, ga gonaki nan liya-liya, fadamu ga sunan, sai abin da babu kawai ba su. Allah ya ba su albarkar gonaki. Mun ka fitar da su daga gonakin nan, wa uyunin, da mare-mare ne, wa kunuzin, da taskoki na dukiya da sun ka tara, maqamin karimin, da kuma wurin zama na karimci, gidaje kangan hawa 12, wani hawa 20, suna gidaje kangan ga tun da bakin fadar Fir'auna, gidan Ƙaruna, gidan Hamana, gidan sauran ga sunan dai. To waɗannan gidaje na karimci duk muka fitar da su daga gare su. Sai Allah ya ce kazalika, kamar hakan ga, wa awrathnaha, mun ka gadar da duk wannan dukiya ta Fir'auna da jama'ar sa bani Isra'ila. Bani Isra'ila nan da ake bautarwa, mabiya Annabi Musa, mun ka kashe Fir'auna da jama'ar sa, bani Isra'ila sun ka maye gurbin su. Wannan yana daga cikin iko na Allah. Muna tare? Kaga Allah ya maimaita wannan, ya ce kadhalika wa awrathnaha bani Isra'ila. Duk abin da suke akwai abu mai ciwo kamar sa? Babu. To abin da Allah ya wa Fir'aun jama'ar sa kenan. Don haka bani Isra'ila nan da an kai shekara da shekaru ana gallaza musu, saboda shekara 40 ana gallaza musu, ƙarshen al'amari sai Allah ya halakar da Fir'auna da bugayar banza ta Fir'auna, sai an ka ɗauko duk mulkin nan da dukiyar nan da sauran kayan alatun da suke tankawo da shi, an ka mai su ga hannun bani Isra'ila nan da ake bautarwa. Kamar yadda Allah ya ba da labari cikin suratul A'raf,